Wasan Hausa za su yi gamo da shi da sun yi miki wawa. Akwai su da ci, akwai su da ci in suka fita aiki.
Allah sarki.
Saboda shi wannan abincin naki da kike gani, wato ya yi sanadiyar mutuwar aure da yawa. Kin ga yaji? Yaji ku a gidajen aure ba a magana, saboda kowane magidanci ya zo ya tare a nan.
Allah sarki Dije, sai ni Dije mai tuwo, baƙon gari ba a san da kai ba, ha maza ha mata, in ka ji ana babban murya, to tuwon Dije mai tuwo ne, mai sa mata kishi, mai sa iyayensu kuka. Sai ni dutsen fiyara, hawanka sai an shirya. Dije mai tuwo lakabin nawa, ikon Allah.
Gaskiyarki ne Hajjaju. Wani ma ya koɗa kansa balantana ke da kike da hujja?
Sai ran da na zo na ci kaza ko zabo a wajen nan, za ki ji kirarin da zan miki. Dije mai tuwon yan gayu, Dije mai adalci, ko baka da kokobo ka zo ka ci. Za a biyo ni 50 zuwa gobe zan cika in Allah ya.
Wallahi azum ba inda za ka busa daga nan sai ka bani kuɗi na. Ka cike min kuɗi na a hannuna.
Kar mu yi haka da ke. Kar mu yi haka da ke, yau da gobe sai Allah.
Bai, baka gane ni bane ba? Baka fahimce ni ba? Ba inda za ka je wajen nan sai ka bani. Babba!
Allah ya taimake ka Jaju.
Ga aikin ka ya zo, ka karɓar mun kuɗi na ko ta karɓar tsiya ne. Tunda ba shi ya bani jari ba, ba yanda zan yi rage mai kwandala.
A'a. Kin ga ya haƙuri. Ya zan da wannan katon. Ga kuɗin ki.
Ka ji ɗan renin hankali? Ka ji shi? Da kana da kuɗin sai ka latsa ni tukunna?
Ina da ɗan uzuri ne wallahi akan su.
Uzuri ya fi da aka cika maka cikin ka zaka tafi uzurin? Ka ji mun ɗan renin hankali. Tuwona! Walbani walbaka.
Walhana ni walƙe
Haka tuwona yake. Gashi.
Walhana ni walƙe meme. Walbani walbaka walhana ni
Kaga, da Allah dan matsa min da shi nan. Raka shi har waje.
Dija mai tuwo, Dija mai tuwo.
Raka shi har waje.
Dija mai tuwo.
Amma wannan ai wannan
Da Allah gafara ta rufe mana baki. Ka ji ɗan renin hankali.
Dija mai tuwo. Dija mai tuwo, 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 Dija mai tuwo. Dija mai tuwo, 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 Dija mai tuwo.
Abinci ka cika na tukunna sannan ka ce wai ka ji wai renin wayo ashe yana da kuɗi.
Dija mai tuwo, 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 Dija mai tuwo.
Ba mana wasa mana.
Ka gane yau so nake in maka cin da za ka kasa tashi domin da wannan kaɗin nake so yin ci tuwon Dije. Ko kana ji ko baka ko ba gane ba.
Allah malam, ai na san zaka iya.
Kai iya tuwon Dije kake so ka ci. Ni da wannan kaɗin nake so in cinye ka in sayo mutum bakwai tuwon Dije duk da kaji. Sannan in je in samu Mustapha mai gurmi in ta zuba masa kuɗaɗe kuma da kuɗinka.
Kar ka damu sai an gwada.
Zuba mana kuɗi. Sai an biyan baya ma biyan baya.
Kar ka damu.
5,000 5,000. A kai ma ta kai?
Ƙwarai kuwa.
Ya za a bar shi a baya?
Zuba mana, zuba mana.
Yau wani zai ta ku.
Ha ha ha. A yau da kuɗin ka gayu za su ci abinci yi dam.
Ka rasa me ake ɗanɗanawa a ji. Tuwo! Kai ban da jaraba ma Allah ya kama zamani. Eh? Rabon da hanya in zauna in ci tuwo a wani waje ba a ɗakin matata ba. Na fi shekara 80.
Ƙwarai kuwa. Wannan haka yake.
Tun lokacin da Allah ta kasa dauna. Ya mun tafi kamfen da NPC. Muka shiga wajen muka shiga wajen ainihin Zaria. A nan dab da ƙofar doka, a nan muka zauna muka ci abinci. Wannan zancen ne muka samu shekara 80 fa muka wannan zancen. Amma nan da na baya wai mutane an dawo wai sai wata ta zo ku ku da girki ku bar matan ku na sunna ku zo bakin shago gandan gandan da hukumin gandar loma. In loma a gaban jama'a yin loma ne na ka ake karya ma asiri ka karya asirinka. To Allah ne ya kama zamani, ka san akwai mata mayu da suka zo su shiga harkar sai da abinci. Da ka je kana ci sai ɗauke ma kurkuwa. Shi ke nan kullum ana zaka cin abinci.
Ai ga ba zan iya jura bane, abin yayi yawa shi yasa nace bari zo in gaya maka.
Sai wannan ki kwanta da hankali. In dai dan maganar mijinki ne zan miki magana. Ai ka san mati mai nama ko mai balangu. Ya kace ina neman sa. Duk abin da yake yi ina neman sa.
Allah ya ƙara mai.
Ko me ke bari?
An gama, an gama Allah.
Ai ba hauka ke ba. Da yadda kaje.